Bayanin lallen manzon Allah, tsira da aminci sun tabbata gare shi. Afuwan, kuhul, kwallin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato babu ma ja'a fi kuhuli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babi da ya zo cikin bayanin kwallin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kalmar alkuhul shine kwalli. Wannan babi zai mana bayani akan shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sanya kwalli ko baya sawa? Idan yana sanyawa, wanne yake sanyawa? Wanda lokaci yake sanyawa? Shin sanya kwallin yana da amfani ko bai da amfani? Sannan idan akwai kwalli din, wani irin nau'i ya ba wa falala akan sauran kwalli din? Wannan babi da ikon Allah zai karanta da mu dukan wani al'amari din. Ala ayyi halin, gabanin shiga ga karatun, abin da ya tabbata a sunna shine sunna kauliya da fi'iliya, wato sunna ta magana da ta aiki, duka sun tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sanya kwalli. Kuma sunna kauliya ta tabbatar da cewa ya umurce mu da sanya kwalli. So da ka sanya kwalli sunna ne, ba koyi da yan daudu ba ne, musamman ga maza, saboda wani lokaci akwai waɗanda suke da wannan kuskure din, daga sun ga namiji da kwalli, kamar mace, wa yake ka sa kwalli? Ai wannan na mata ne, wa ya gaya maka? Ai abin da aka ce manzon Allah sallam ya yi, musulmi na ƙwarai baya kyamansa. Ko da akwai uzurin da ya hana ka aikata, to kuma lalle baka kyamata ko aibata wanda ya aikata da, ko da kai kana da uzuri karɓaɓɓe a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka abin da ya tabbata a sunna a cikin ayyukansa da maganganunsa, fi'iliya da kauliya, shine fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam iya sanya kwalli. A kwalli kala daban-daban ne kamar yadda muka sani. Abin da ya fi tabbata, shi kwallin da ake da sunansa al-ithmit. Al-ithmit shine kwallin da ya fi aiki da shi sallallahu alaihi wasallam, kuma shine kwallin da ya fi kowanne falala. Na'am, bi ma'ana akwai kwalli duka suna iya halatta idan ba su da cutarwa ya aiki da su. Amma yadda ka san dibino na ajiwa yake da falala akan sauran dibino, yadda ka san Allah ta'ala ɗaukaka wasu mutane a cikin wasu, to haka Allah ta'ala ya ɗaukaka kwallin al-ithmit akan sauran kwalli gaba ɗayansu. So da haka idan kana da iko ko ka sami mai inganci, wannan shi ya fi falala. Amma malamai suka ce dukkan kwallin da ya tabbata babu cutarwa a cikinsa a bincike na likitanci, to ya halatta, ana iya aiki da shi. Mafhum? Shi al-ithmit din kala biyu ne. Akwai wanda yake baki kirin, akwai wanda kuma yake ja ne amma fi karkatuwa zuwa ga launin baki. Bi ma'ana wannan ƙasa za a ga ba baki ne a cikin ido gaba ɗayansa ba. To kowanne a sunna ya halatta a saka, ko baki kirin ko kuma wanda bai karɓi, wanda yake baki da aka surka shi da ja. Kuma yanayin al-ithmit kwalli ne da yake da, malamai suka ce yana da gaggawan tafiya a ido. Akwai kwallin da za a sa ya kwanaki bai baje ba, amma shi yana da alaman gaggawan tafiya ido idan aka sanya shi kenan. Bi ma'ana ba kwalli da zaka saka ne ya kwana 3 ko 4 ana ganin sa garau ba. Matukar ko kayi wanka ko kayi bacci ka tashi, sai ga alaman kaman idonka ya tsotse shi, saboda tsotse shi shi ma albarka ne. Mafhum? A kwalli na farko a dunkule, Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, juz'i na 4, shafi na 281, ya bayyana cewa a sunna kwalli iya da falala da yawa, wanda ya tabbata a cikin sunna, a cikin hadisai da dama sun kawo wasu daga cikin falala da ya kawo. Daga cikinsu ya ce kwalli idan aka samu lafiyayye yana ƙara wa ido lafiya. Ba an ce idon ka mara lafiya ba ne, iya da lafiya. To ai mai lafiya ma iya neman ƙarin lafiya, don a cikin masu lafiyan abinda wani zai ai wani ba zai iya yi ba. Ba ka da kokonto lafiyar ka, kana da lafiya, wani iya da lafiya. Akwai abinda wani mai lafiyar idan ya yi ba za ka iya yi ba. Shi yasa Bahaushe ke da ɗabi'ar in lafiya ta sai ce lafiya kamar jakin sayarwa. Kaga kenan ashe abinda jaki yake ai ba kowa zai iya yi ba. Suna daga cikin fa'idan sanya kwalli, musamman kwalli ingantacce, musamman al-ifmit, shine yana sa ido ya lafiya. Na biyu, malamai suka ce yana ƙara ƙarfin gani. Ganin mutum yana iya karuwa dalilin aiki da shi. Wani zai iya hangan abin da ya kai kilomita 1, wani zai ga 2, wani zai iya ga 3, wani ba zai iya ga abin da ya kai mita 3 da shi ba, wani zai ga mita 5, wani 15. To idan ana sa shi yau da gobe yana iya ƙara wa ido ƙarfi. Na daga cikin fa'idarsa Malamai suka ce yana kuma a ƙarawa in akwai cuta a ido, kwallin yana iya cire cutar. Ido yana da cututtuka kala-kala. To binciken likitanci ya tabbatar da cewa al-ithmid in akwai cuta a ido, da ikon Allah yana iya cire cutar. Kuma bayan nan malamai suka ce yana iya zama ado ne, idan ka saka kana ƙara fitowa. Kana ƙara fitowa, ko da ba waje za ka fita ba, ka saka iyalinka za ta ka ƙara yin kyau, sai ta yaba maka, kai mai gida ka fito ba mutumin da dai ka haɗu ba, zai ga yayi abin haka yake. To kaga wannan ba implication zai ƙara auren ka lafiya. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. So da yana daga cikin fa'idodinsa a wanda Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi ka cikin Zadul Ma'ad, wanda ke neman ƙarin bayani zai iya komawa zuwa ga littafin. Allah ta'ala ya taimake mu. حدثنا محمد بن حميد الرازي قال حدثنا أبو داود الطيالسي عن عباد بن منصور عن عكرمة عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اكتحلوا بالإثمد فإنه يجلو البصر وينبت الشعر. وزعم أن النبي صلى الله عليه وسلم كانت له مكحلة يكتحل منها كل ليلة ثلاثة في هذه وثلاثة في هذه. Wannan hadisi ya zo daga Muhammad bin Humayd Ar-Razi kana haddathana Abu Dawud At-Tayalisi an Abbad ibn Mansur an Ikrima an Ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle annabi tsira da amincin Allah sun tabbata gare shi, kale ya ce iktahilu bil ithmit. Kalmar iktahilu a wurin malamai fi'ilul amri ne, da haka ku riƙa yin kwalli bil ithmit, da kwallin ithmit, fa innahu, domin lalle shi, yajlul basara, yana ƙara kyan gani, yana ƙara ƙarfin ganin idonka, yana sa idonka ya zama ganinsa ya ƙaru, wa yunbitu sha'ara, yana kuma tsirar da gashin da ke gindin ido, yana sa gashin da ke gindin ido ya ƙara tsirowa ya kyau. Kalmar iktahilu fi'ilul amri ne, wa fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu antum, ay iktahilu antumul muslimuna bil ithmit. Ya ku musulmai, ku riƙa sanya kwalli, ku riƙa kwallantar da idonku da ithmit, bi ma'ana ku riƙa sanya kwallin ithmit a idonku. Mafhum?
Na'am.
Umarni ne. Ƙa'ida malamai suka ce dukkan umarni na fiyayyen halitta sallallahu alaihi ko na Qur'ani yana zama wajibi sai an samu dalilin da ke cire shi daga matsayin wajibi, ko ya koma sunna, ko kuma ya zama halasci. Ala ayi halin, malamai sun cire wannan da cewa ba zai zama kai tsaye wajibi ba, sai dai zama abun da aka kwadaitar da shi, aka sunnantar da shi, aka mustahabbatar da shi zuwa gare mu. Saboda me? Saboda bai dawwama cewa an ce kullun sai yayi ba. Na biyu, akwai sahabban da suke iya sawa wani lokaci lokaci ba su saka ba, amma bai taɓa musu magana akai ko ya hane su ko ya ce waye ce baka sa ba. Amma abin da ke da muhimmanci na magabata, idan kana son zama muhimmin mutum kuma mai koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine dukkan umarnin da yayi kamar irin wannan, mafi kankanta ka taba ɗabbaka shi a rayuwarka, ko da sau ɗaya ka nemi wannan kwalli na al'ifmi ka sa idonka. Idan kai wannan, to ka sauke nauyin umarnin da aka maka da ikon Allah. Shi yasa magabata suke da ƙoƙarin koyi da shi kaiwa makura. Idan yayi magana akan abu, to za su yi ƙoƙarin aikata abu. Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu ahli sunnati wal jama'a rahmatullahi alaihi, ya karanta hadisi cewa fiyayyen halitta tsira da aminci sun tabbata gare shi ya je an masa ƙaho, sai ya ɗauki dinar da ya bayar ladan yin ƙaho. Dinar ɗaya a taƙaice a kuɗi sai ka ce kamar 40,000 ko abin da ya kama da haka a wannan zango ne, ko wani kuɗin da ya kama da wannan. Na me ke faruwa? Yana karanta hadisin sai ya tafi, ya ajiye littafi, ya tafi kasuwa, ya nemi kuɗi, sai ya wuce wajen mai ƙaho, sai ya ba da gadon bayansa, wasu malamai suka ce ya ba da kansa aka masa ƙaho. Sai ya cire kwatankwacin kuɗin da fiye halitta ya bayan dinar, bai daɗa ba bai rage bai ba da wannan kuɗin. Na farko ya yi kahon, na biyu kuɗin da aka bayar manzon Allah ya bayar shi ma san da ya ba da daidai kuɗin. Ɗalibansa suka ce, malam, kasan ko shi ciwo yasa aka yi ce wannan ku ya dama, mu dai mun karanta yayi kuma mu Za mu yi. Mai so ya ji ko ciwo ne ko ba ciwo ba, to wannan shi ta dama. Amma dai ni na karanta ya yi ƙaho kuma zan yi. Ya ba da kuɗi kuma zan ba da adadin kuɗin da ya bayar. Kaga waɗannan su ne asalin masu koyi da shi. To shi yasa mafi kankanta idan ya yi umarni, ko da bai zama wajibi, abu ne mai sauƙi, to ka yi ƙoƙari a rayuwarka ya zama ko da sau ɗaya ka aikata shi. Akwai wani malami da yake da wannan ƙoƙari, ya ce shi a duk sunnonin da ya karanta tun da yake karatu, guda biyu ne bai taɓa samun ikon Allah ta'ala ya ba shi ikon yin su ba a rayuwarsa. Na ɗaya daga cikinsu wanda ya faɗa, bai kira na biyun ba, ya ce shine bai samu ya yi ɗawafi a kan raƙumi ba. Wannan fa yan baya baya ne, saboda ya karanta manzon Allah taɓa yin ɗawafi kan raƙumi. To yanzu ka je ɗawafi da raƙumin ka, ta ina za ka shiga? Ya ce to wannan ya sa ya je aikin haji duk shekara sai ya ciza yatsa, dan ya karanta hadisin an yi ɗawafi da raƙumi kuma ya rasa in ya jawo raƙumi ta ina zai ɗawafi, shine damuwarsa. Kaga wannan shine koyi da fiyayyen halitta. Har yana damuwar fa fiyayyen halitta ya hau raƙumi ya yi ɗawafi, amma ni na yi ɗawafi ban hau raƙumin ba. To shi yasa ƙa'ida ta musulmai na ƙwarai, idan fiyayyen halitta ya yi abu ya tabbata ya yi, to mu mutunta abu, mu yi ƙoƙarin yi. Babu tsira a duniya da ya kai koyi da shi. Duk hanyar tsira da kake nema, wallahi azim, tana cikin koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma babu wata hanyar halaka da ta kai hanyar saba masa. Hanya ce ta halaka mutum yake gayyatowa kansa. Shi yasa musamman abu ya zama ibada ne, aka ce yayi, ko iyalan gidansa sun yi, ko ya karantar, ko iyalan gidansa sun karantar sun aikata, to ya dace mu yi ƙoƙari da mun yi koyi da wannan. Ba ka da wani role model a duniya da ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Iyalanka ba su da wasu role model da ya wuce matansa bayan shi. Wannan shine yadda za mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Allah ta'ala ya taimake mu. So da aka ce ku riƙa yin kwalli da al-ithmid. Asalin ithmid din ana samun sa daga bishiya ne. Kwallin ithmid din daga bishiya ake yin sa. Da Turanci suna ce masa antimony. Antimony, antimony. Ana samun sa har yanzu a ƙasashe na Larabawa sau da dama. Mai iya yiwa har anan idan ana samun waɗanda suke kawo tibbun nabawi, mai yiwa a sami mai inganci, amma dai babu kokonto akwai gura gurbin su wanda ba mai kyau ɗin ba ne. Shi yasa an taɓa tambayar Ibn Uthaymeen rahimahullah, wani ya ce ya sanya kwalli kuma yana samar ciwon ido. Sai ya ce a'a, ba kwalli mai inganci ka samu, dan fiyayyen halitta ai baya ƙarya. Duk wani likita a duniya bayan sa yake, sallallahu alaihi wasallam. Dan shi mai dalili iya tare da wanda ya san gaibi. Babu likitan da ya san gaibi yanzu a duniya. Duk cuta wanda ya san gaibi yana iya gaya mana menene maganin ta. Amma a yanzu sai dai a je a bincika, a yi ta jarrabawa, a ga za a dace ko ba za a dace ba. Wani maganin ma a garin neman sauƙi sai ya ƙara cutar. Amma shi a zamaninsa yana da damuwa, zai roki Allah, Allah ta'ala zai nuna masa abin da shi bai sani ba, sallallahu alaihi wasallam. Haka in dai kwalli mai inganci ne, baya bata ido, bai kawo matsala, sai dai in aka samu kwalli mai muni, wanda tabbas dan neman kuɗi ana samun kwalli mai muni. Wasu za su daka bishiya kowace iri a nade a saka. Saboda muhimmancin ido, idan za ka nemi kwalli ka duba ingantacce, ka saye shi a wurin da ka aminta da shi, daga ƙasar da baka tsammanin za a cutar da kai. Wannan yana da matuƙar muhimmanci, don duk abin da zai taɓa lafiyar idon ka ba a buƙata kai sake da shi. Fa innahu, lalle shi, yajlul basara, wannan al-ithmi din yana strengthen, yana ƙarfafa ganin mutum, kallon ka yana karuwa. Yanzu wannan hasken da muke, wani ja yake gani a wurin nan, ja ne. Saboda me? Saboda haka idansa yake. So al-ithmid sanya shi yana ƙara wa idon mutum ƙarfi, fa'idarsa na farko. Na biyu, wa yunbitu sha'ara, gashin da ke gindin ido kamar wannan na nan wurin yana tsirar da shi. Idan gashin ya tsira yana ƙara mutum kyau. Wani za a ga nasa da kasan buroshin da ya kankare, haka za ka ga babu gashin. To sanya shi yana tsirar da gashin. Shi kuma gashin yana da amfani, yana taimaka maka da ikon Allah wajen abubuwan da suke shiga idonka na cuta, yana iya koransu. Wani mummunan kura in ka gani sai ka yi haka da ido. Idan ba ka da wannan gashin akwai matsala. Wani abun da baka gani ba zai shiga idon ka, sai ka ga ya guji gashin ya faɗi. Lokacin da babu gashin ko gashin bayi da kyau, ababen da ke shiga idonka wanda ka sani da wanda baka sani ba suna karuwa, kuma dukkanin suna cutar da idon. Mafhum? Tayyib. Don haka wannan hadisi ya tabbatar da cewa wannan kwalli yana ƙara wa ido ƙarfi, Kuma yana tsirar da gashin ido. Mafhum? Tayyib. Wannan ɓangaren hadisi din ya inganta, cewa hadisi ne ingantacce, kamar yadda Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai ya kawo cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, cewa wannan ɓangare na hadisi ya inganta, hadisi ne ingantacce. Wa za'ama, sai kuma ya riya shi Ibn Abbas kenan radiyallahu anhu. Kalmar za'ama na zuwa da ma'anar riyawa, amma idan aka jingina ta zuwa ga maganar Allah ta'ala ko aka jingina ta zuwa ga fiyayyen halitta, sai a ce za'ama bi ma'ana qala, don Allah bai riya magana, annabi bai riya. Mafhum? Za'ama alladhina kafaru an lan yub'asu. Wadanda suka kafirta suna me? Na'am, suna riya cewa me? Ba za a tashe su ba. An lan yub'asu, kul, ka ce musu bala, ba haka ba ne, za a tashe su. So da haka idan Allah ne ya faɗi magana a matsayin ka na mai imani, to idan ka faɗa zama qala Allah ne. Idan sahabbai suka ce za'ama Rasulullah, ba suna nufin ya riya magana kadai ba, suna nufin ya faɗe ta ne. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi tsira da aminci sun tabbata gare shi, kanat lahu, ya kasance iya da mukhula. Mukhula shine abin da ake sanya kwalli a ciki. Alkuhulu ala wadani alfu'ulu, almukhula ala wadani almuf'ula, almuf'ula. Mafhum?
Na'am.
Yana da mukhula, wato kura tandu kenan ko?
Eh, haka yake.
Shine container da ake sanya kwalli a cikinsa, shine mukhula. Maybe yaran yanzu ba san kura tandu ba. Ka san kura tandu? Shekaran ka nawa? Eh, 30 da na da huɗu. Kai ma yaro ne har yanzu. 34. Ka san kura tandu? Waɗannan yaran Abuja ne. Shawarma, sai su shawarma, sai su mai, sai su ice cream ko? Ai shi ne matsalar yara yanzu, abubuwa da dama na al'ada ba su san su ba, ba su sani ba. Ka san tsumi? Ba ka sani ba. Ka san kunun zaki? Duk waɗannan yaran yanzu ba sani ba, musamman na Abuja, ina za su sani? Ai ga su nan duk muna ganin. Ka san ragadada? Bai sani ba. Ka san yan tsame? Duk bai sani ba. Ai shi ne matsalar yanzu. Gaba ɗaya globalization da ci gaba ya sa completely yarintar da muka yi a da da wanda suke yanzu ba ma mata na shafi ɗaya. Kuma yanzu matasa suna sanin abin da yake faruwa a duniya, a Amerika ne, a Ingila ne, a Saudiya ne, wanda ya hau online fiye da abin da ke faruwa cikin estate ɗinsu physically. Saboda 24 hours yana online, ko bacci yake juya sai ya ɗauke tab ɗinsa ya duba me ya faru. Kuma ko me yake, daga ya ji message ya shigo cikin WhatsApp zai buɗe. Amma next to him za a yi rasuwa, har a gama karɓan gaisuwa bai sani ba. Maybe kuma yana gida shi bai fito, bai san me yake faruwa ba. To yasa ga baki ɗaya wani zamani ne ake rayuwa na daban. Irin maganganun da da muke da iyayenmu, Allah ya ji kansu, ba shine yanzu maganganun da yara suke da iyayensu ba. Duk ba su ne yanzu ake ba. Yaran yanzu wa ya san zuwa gona? Nawa ne zai je maka gona a Abuja? Wane ne ya san cewa ana zuwa a yi ice a kawo gida a yi girki? Waye ya san cewa ana zuwa surfe, ana iya kai niƙa? Waye san wannan? Waye san ana zuwa rijiya a ɗebo ruwa? Waye san ana zuwa yin abincin dabbobi? Eh? Duk waɗannan ba a san da su ba. Amma ba wanda zai tashi a da bai yi wani ɓangare daga cikin waɗannan irin ayyuka ɗin. Amma yanzu ba haka ba ne, shi yasa dole sai mun ƙara kula da tarbiyya. Yana da kyau yara a riƙa sabar da su da wasu abubuwa don su san rayuwa juyi-juyi ne. Ba taimakon yara ba ne a sabar da su komai jin daɗi ne. Babu wata rayuwa a duniya da take ta dindindin. In yau akwai, gobe Allah zai iya kwacewa. Idan yau akwai matsayi, gobe Allah zai iya ƙwace matsayi. Idan yau akwai dukiya, gobe Allah zai karɓa. Iya da kyau a sabar wa yara akwai da babu duka su saba da su. Ya zama duk inda rayuwa ta juya suna iya juyawa. Yanzu yara kan yanzu gaba ɗaya basira ɗaya ne, shine kawai ya yi karatu ya samu BSc, Duk wani aiki a duniya in ba da wannan BSc ba, ba zai fahimce shi ba. Kuma kowanne ɗan aikinsa ya zaɓa. Bai san akwai wata hanyar rayuwa ba sai wannan, kuma babu yi da wata dabara sai wannan. Babu tabbacin zai samu aikin da zai yi, babu tabbacin zai samu albashin da zai ishe shi. Dole zama ya saba da rayuwa ta wahala. A kowane hali ya samu kansa zai iya shiga cikin duniya ya nemi abinci. Sayyidina Ali radiyallahu anhu, mace ya gani tana jan ruwa a rijiya, iya da certificate da bi kowanne daraja, shine certificate din cewa shi dan aljanna ne tun a duniya. Wannan certificate din shi kada ya fi duk PhD da ke bayan ƙasa a duniya gaba ɗaya, saboda a yau babu wani mai PhD ɗaya a bayan ƙasa da ke da yaƙini shi dan aljanna ne. Dukkaninmu muna lalume ne a cikin haske, amma shi yana da tabbacin dan aljanna ne. Kuma bakin da bai ƙarya, annabi ya kalle shi ya ce, Allah ya ce a gaya ma kai dan aljanna ne. Ya ga mace ba yahudiya na jan ruwa a rijiya, ta ce wa zai zo ya ja ruwa a biya shi? Sai na Ali ya zo ya ja guga ɗaya a bashi ƙwallon dibino ɗaya, ya ƙara jan guga a ƙara masa biyu, da haka ya tafi ya ciyar da iyalansa. Matasa nawa ne za su ajiye BSc, MSc, PhD ya koma gona ya yi noma? Mutum nawa zai iya yin wannan? Ba kowa ba ne. In an tashi neman aiki kuwa, tunaninsa tambayar farko albashin nawa ne. Bai tunanin al'ummar da zai taimakawa, bai tunanin gudumawar da zai bayar, bai tunanin al'ummar da zai kare, bai tunanin cutar da addininsa da zai iya hanawa a wurin, bai tunanin adalcin da zai je ya karantar da darasin adalci. Duk wannan bai tunani me za a bashi. Shi yasa gaba ɗaya tunanin taimako ya fita a cikin mutane. Me ke tunani? Me zai fito a cikin wannan abu? Waɗannan abubuwa gaskiya dole sai an canja tunani. Yara a riƙa kai su gida. Kana da ƙauye, duk shekara ɗan kai su a zuba su a ƙauye. Dan bishiyar mangwaro da kai ta kiriniya a da, su je su ga wajen, su ga yadda aka yi rayuwa. Amma in ba haka ba, wannan rayuwa da muke ciki ta birane akwai gyara a cikinta. In ba haka ba, za ka waye gari duk wanda ya saba da jin daɗi zama babu hanyar da zai ji daɗi bayan rayuwarka, sai ka ga yaro ya zama ɓarawo. Me dalili? Saboda iya so ya yi maintaining wannan level na standard ɗin da babansa ya saba masa, kuma ba zai iya yi ba saboda bai da wata basira a duniya da zai yi wannan. So dole zama rayuwa yara sun saba akwai ya babu, mai daɗi da mara daɗi. Wannan al'amari ne muhimmi. Su haka musabar musu da zuwa gida, musabar musu da ɗan ayyuka waɗanda ba wai mu cutar da lafiyarsu ba, su iya gane rayuwar ba wai kala iri ɗaya ba ce. Wata ran da mota da AC, wata ran ya shiga wanda babu AC, wata ran ka tare keken napep ka shiga gaba ka ce ku shiga mu je makaranta, ya shiga keken napep. Saboda in baka koya masa ba, kyama yake ji. In ka ce shiga, sai ce Allah ya sauwaƙe. Me yasa zai ce Allah ya sauke? Shi wane ne? Sahabbai suna yi suna hawa jaki, sahabbai ya fi zai ce Allah ya sauwaƙe? Kana ga ka masa tarbiyya, yana da keken napep ya fi ƙarfi ya shiga cikinsa, bayan sahabban da suka muke cin albarkacin su a yau suna yawo a jaki, jakin ma ba kowa yake samu ba. So za ka rayuwa fa dole sai mun dage ana karantar da yara kala-kala su gane ba akwai ne kullum rayuwa ba, ba jin daɗi ne kullum rayuwa ba, akwai wata fiskar da ba ita ba. In kullum ana tada jin wata ran kada a tayar, su gane akwai rayuwa kuma wutar lantarki, kuma akwai yan uwanka na jini suna kai wata kila wani ma bai da wutar, to su ma su saba. Yanzu wani bai san cizon sauro ba. Abu that is shine wahala, bai ma san sauro na cizon mutane ba. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Don haka kanat lahu mukhuda, ya kasance iya da kuratandu, yaktahilu minha kulla lailatin, wanda yake sanyawa idansa dukkan dare, salatatan fi hadhihi, a idan dama sai saka sau uku, wa salatatan fi hadhihi, a wannan ido na uku na hagu ma sai ya sa sau uku. Zai ɗauki tsinken sai saka ido ya ja sau ɗaya, biyu, uku a dama, ya ƙara ja a hagu ɗaya, biyu, uku, uku a nan, uku a nan. A hadisin ɓangarensa na farko yana da inganci kamar yadda Sheikh Muhammad Nasir rahimahullahu ta'ala ya kawo cikin Silsilatul Ahadithi Sahiha, hadisi na 665, cewa hadisi ne mai inganci. Amma ɓangare na biyu wanda ya ce kullum sai ya sa uku a nan, uku a nan, wannan isnadi yana da illa. Bi ma'ana ɓangare na ƙarshe na za'ama ɗin a da'ifin hadisi ne ƙarshensa. Mai iya yiwa ma'anar ya zama ta tabbata da wani hadisi mai inganci, amma ƙarshen a wannan wurin bai inganta ba, wanda Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya yi ta hakikin hadisi din a cikin Irwaul Ghalil fi Takhrij Ahadith Manar Sabil, hadisi na 78, cewa hadisi ne bai inganta ba.
Ƙarshen kenan, amma farkon hadisin ya inganta. To sai mu bi sauran babin mu ga akwai wanda ke tabbatar da wannan ko babu. Wallahu ta'ala a'lam. حدثنا عبد الله بن الصباح الهاشمي البصري أخبرنا عبيد الله بن موسى أخبرنا إسرائيل بن يونس عن عباد بن منصور. وحدثنا علي بن حجر حدثنا يزيد بن هارون حدثنا عباد بن منصور عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يكتحل قبل أن ينام بالإثمد ثلاثا في كل عين. Wannan hadisi ya zo shi daga Ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce kana nabiyyu, annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya kasance, yaktahilu, yana sa kwalli, kabla an yanam, gabanin yayi bacci, bil ismit, amma kwallin ismit, wannan antimony din, salatan fi kulli ainin, a cikin kowane ido sau uku yake sawa. Zai saka a nan idon dama sau uku, a hagu sau uku. Hanyar sawa malamai suka ce akwai kala biyu: ko ka sa ɗaya a nan, biyu a nan, uku a nan, ko kuma ka sa ɗaya a nan, sai ka da ka sa ɗaya a hagu, sai ka ƙara sa ɗaya a dama na biyu, sai ka ƙara sa na biyu a hagu, sai ka sake sa na uku a dama, sai ka ƙara sanya na uku a hagu. A kullum ana farawa da dama gabanin hagu a dukkan wani aiki da yake na alheri ko kuma abun da ba alaka yake da kazanta ba. Ana bukatan gabatar da dama akan hagu. Mafhum? Tayyib. Don haka wannan hadisi ya tabbatar da cewa yana sanyawa uku a dama, yana kuma sanyawa uku a hagu. Kuma uku dama, uku hagu, kowane ido an masa wuturi kenan, an wuturantar da sawa. Shine an kaga in an ce wuturi shine mara, shine wato odd number. Mafhum? Tayyib. Wannan kuma wannan ma iya da falala, saboda inna Allaha witrun yuhibbul witra. Allah witri ne, shi kadai ne, yana kuma son abu na wuturi. So dukkan ayyuka na alkhairi da babu adadi a cikinsu, to a addini ana sha'awan ka witirantar da shi. Za ka yi kyauta sai ka ba da ₦1,111. An samu wuturi ko ba samu? Kyauta ko ka ba da 9,000 ko 11,000. Mafhumin wannan aikin zai sa Allah ta'ala ya soka. So aikin da zai sa Allah ya soka ƙaramin aiki ne? Ba ƙaramin aiki ba ne a wurinka, babban aiki ne. So da haka mu riƙa son wuturi a cikin ayyuka na alkhairi, saboda Allah ta'ala yana so, kamar yadda manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Na'am. Wa haddathana Yazid bin Harun fi hadithihi inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam kanat lahu mukhula yaktahilu minha inda an-nawm thalathan fi kulli ayn. Wannan hadisi ya zo daga Yazid bin Harun fi hadithihi inna nabiyya, lalle annabi tsira da aminci tabbata gare shi, kanat lahu mukhula, ya kasance iya da kuratando, container na sanya kwalli, yaktahilu minha, eyeliner kenan ko, da wanda yake sa kwalli da shi, inda nau, a lokacin bacci, salasan fi kulli ainin, a kowane ido sau uku. Duk waɗannan isnadai na baya baya bayan na farko ɗin nan, malamai sun kara wa juna ilimi akan ingancin cewa sun inganta ko ba su inganta ba. Musamman cikin isnadin akwai Abbad bin Mansurin, wanda na kira sunansa ɗazu, wanda shi ya rawaito daga Ikrima daga Ibn Abbas radiyallahu an. Ya kasance yana tadalisanci a hadisi idan ya ruwaito. Mun san hadisi tadalisanci, a tadlis. Me hadisi, me mudallas a cikin hadisi? Mudallasun qul ma ala wasfin ata mithlu ama an ba'alin fata wa ma ata mudallasan naw'an. Bancin na baka musalsal. Me mudallas? Al-awwal al-isqat li-shaykh wa an yanqul amman fawqahu bi an wa an, wa thani la yusqituhu lakin yasif awsafahu bima bihi la yan'arif. Tadalisanci shine abu yana da aibi sai ka ɓoye aibinsa. Mafhum? Tayyib. To shine in ka faɗi aibin shi, kaman ba ka son yin ƙarya, amma sai kai wata jumlar da kai ba ka yi ƙarya ba, amma zai wahala wanda kake so kar ya gane illar maganar ka ya gane. To shine tadalisanci. Mutum ne yake bin ka bashi, za ka Ce wa ma ata mudallasan da wani al-awwal al-isqatu li shaykhi wa an, shine kamar a cikin isnadin akwai mutum mai rauni, bai shi fulanin daga wani. Da bambanci idan na ce matsalar Malam Muhammad ya gaya mun da kuma cewa ga sako daga Muhammad a gaya mun. In na ce Malam Muhammad ya gaya min, to yaƙinan gaba da gaba ya gaya mun ko a waya kunne na ya ji time da yake faɗa. Amma na ce ga sako daga Malam Muhammad, ba bai ɗaukar cewa dole sai ni na ji, bai yi wa wani a gaya wani ya gaya mini. To sai su aiki da ga sako daga wani, sai su cire sunan wani, sai su kai zuwa ga sama daga cikin isnadi din. Wannan cikin mustalahul hadith ne. To shine ɓangaren farko na tadlisi. Ko kuma na biyu, ya siffata malaminsa da wani sunan da ba za a gane shi ba. Abin da ya shahara, in ya kira sunan a isnadi zai illata hadisin, kuma bai so hadisin ya yi illa, to sai ba shi wata siffa ko sunan da ba da wannan ya shahara ba. In ya canza sunan sai wani ya ɗauka ba zai gane ba. Maybe suna tarayya da shi da wani akan wannan sunan, to sai kira sunan da zai kuɓutar da shi daga zargi a cikin isnadin. Kan da samu ciwon kai ko? Ana fahimta? Shine wasani la yusqitu lakin yasif awsafuhu bima bihi la yanharif. Zai ba shi siffar da ba za a gane ba. To shi wannan Aban bin Mansur din yana ta dalisanci a cikin hadisi, kamar yadda Ibn Kathir rahimahullah ka cikin Al-Bidaya wa Nihaya nasa, haka Ali ibn al-Madini alaihi rahmatullah ya kawo. So ala ayi halin dai wannan ɓangare na biyu kamar da cikin Irwa'ul Ghalil fi Takhrij Ahadith Manar Sabil, ɓangaren ƙarshen hadisi din yana da illa, sai dai jumlolin akwai hadisai masu inganci gaba da ke tabbatar da su. So a nan ba mu aiki da hadisi mai illa, sai mu aiki da hadisin da ya inganta din, ba wanda yake da rauni a cikinsa ba. Mafhum? Tayyib. Na'am, sai wani hadisi za mu tashi kai? حدثنا أحمد بن منيع هكذا قال حدثنا محمد بن يزيد عن محمد بن إسحاق عن محمد بن المنكدر عن جابر هو ابن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليكم بالإثمد عند النوم فإنه يجري البصر وينبت الشعر. Wannan hadisi shi ma ingantacce ne cikin tahqiqin Shama'ilun Nabi na Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah. حدثنا أحمد بن مالك قال حدثنا محمد بن يزيد عن محمد بن إسحاق عن محمد بن المنكدر عن جابر، daga Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhu. Jabir ya taɓa yin tafiya akan hadisi ɗaya daga garin Madina har ƙasar Misira. Ba keke, balle mashin, balle mota, balle jirgin sama. Tafiya yayi wata guda kawai akan hadisi guda ɗaya zai je koye shi. Hadisin ya taɓa ji ya manta. Manzon Allah ya karanta da su sai ya manta shi. Su biyu aka koya musu. Bayan wafatin fiyayyen halitta sallallahu wanda suka koyi hadisin ya koma garin Misira, sai Jabir ya tashi takanas ta garin Madina tafi Misira akan hadisin guda ɗaya. Yayi tafiyar wata guda tafiya akan dabba. Har Imam Bukhari rahimahullah ya buɗe babi cikin littafinsa da Kitabul Ilmi a cikin Aljami as-Sahih al-Musnad min hadisi Rasulullah wa sunanihi wa ayyamihi al-ma'ruf bi Sahih al-Bukhari. Yace rahala Jabir bin Abdullah ila Abdullah bin Unais masirata shahri fi hadithin wahid. Akan hadisi ɗaya tafiyar wata guda. Shi yasa shi ilimi yana da daraja. Mu yanzu muna zaune ne, ka tashi kawai da motar ka ko mashin ka zo ka zauna ana karatu, a kunna maka fanka ko AC kana ji, har ma ka ɗan kishin gida a cikin nutsuwa. Wani lokaci masallacin ma ka yi azumi ka samu kayan buɗe baki duka fi sabilillahi sabil ko wanda raka baki sunna. Wallahi bulus ne mana yawa addini muke wasa da shi. Addinin yanzu ya a karatun ilimin yayi kaɗan, ilimin yayi yawa, hanyoyin samun rediyo ilimi ne, talabijin ilimi ne, intanet ka shiga ilimi ne, ko me ka taba yanzu ga apps nan da dama ka shiga ma ka yi downloading. To sai ya zama saukin ilimin sai sa muka rena darajarsa, saboda duk abin da mutum ya samu da sauƙi bai sha wahala ba, bisa ga ɗabi'ar ɗan adam to yana rena shi. Shi yasa muke wasa da irin waɗannan hadisan. Amma zamanin su tafiya suke na wata guda akan hadisi ɗaya, kuma wai sahabi ba fa a mashin ba, ba fa a mota ba ko jirgi, akan doki ko jaki a cikin sahara, wanda za ka yi tafiyar ka gaba da zaki ma ya cinye ka a hanya, jirgi kawai za ka kusa akan hadisi guda ɗaya. Shi yasa ilimi iya da daraja, kuma babu ilimin da ya kai ilimin addini. Duk wata ɗaukaka a duniya bayan sanin addini, ilimin Ƙur'ani, ilimin hadisi, Ya fi kowane ilimi daraja, saboda shi babu soki burutu, babu asatirul awwalina, ba theory ne ko hypothesis ba. Kawai kana jin Allah ya ce, Annabi ya ce, wani abu ne da zai gyara maka duniyar da ka je lahira ka shiga aljanna. Amma duk wani abu bayan wannan ana samun daidai a ce ana samun kuskure, yana iya zama hanyar tsira, yana iya zama halaka. Amma duk abin da karanta a Qur'ani da hadisi daidai ne, kuma tsira ne aiki da shi. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Allah ya ba mu ikon mutunta ilimi. Na'am. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce: alaikum bil ithmidi inda nawm. Ina muku wasiya da aiki da kwallin antimony a lokacin da za ku yi bacci. An fi sa shi a lokacin bacci, amma bai hana ka sa a kowane lokaci kake buƙata ba, amma lokacin bacci aka fi sa shi. Fa innahu, domin lalle shi, yajlul basara, yana ƙara ƙarfin gani, yana jawo maka gani. Abinda da yake nesa baka gani, yanzu sai yayi maka hazan da ke idonka, da ikon Allah sai ga ganinka ya ƙaru. Wa yunbitu sha'ara, kuma yana tsirar da gashin idon. Idan Allah ya ƙara ma gani kuma sai ka shagalta da karanta Qur'ani. Yanzu a ce za mu iya daurewa kowane mutum kashi 1 cikin 10 ne da yake buɗe Facebook da Twitter da WhatsApp, haka yake buɗe Qur'ani ya karanta ya yi aiki da shi, wallahi da mun tsira. Kashi 1 cikin 10, ba kamar yadda kake, kashi 1 cikin 10. Ka tambaye kanka, kar ka ba amsa. When last ka buɗe Qur'ani ka karanta? Daya, when last ka karanta Qur'ani kamar sau 10? Daga yau zuwa yaushe ne sau buɗe Qur'ani sau 10 ka karanta shi? In between wani lokacin sau nawa ka buɗe WhatsApp zai irgu? Sau nawa ka buɗe Twitter ko Facebook? Ka tambaye kanka. Qur'ani ne maganar Allah ce, kuma ita ce shirya, kuma ita ce hanyar tsira. Amma a cikin waɗancan wuraren alkhairi na zuwa, sharri na zuwa. Wani abun ma idan kai gani sai kuma ci dama baka gani ba. Musamman a yanzu su ba su da aikin yi, ko me samu zai watsa, wani bai maganin ba zai watsa. Shi yasa ya zama gaba ɗaya tumbin menene? Tumbin giwa ne. Akwai na ci, akwai na zuwa. Ka je kwatanta yaushe ka buɗe Qur'ani na ƙarshe ka karanta. Daga jiya war haka zuwa yanzu war haka, da Allah sau nawa ka shiga WhatsApp ɗinka? Ka je ka ga mutum nawa suka yi saƙon karanta, mutum nawa suka turo ɗan video clip ka kalla, mutum nawa ne suka yi kaza, a cikin wannan nawa ke da alaka da addini. Amma sau nawa ka buɗe Qur'ani ka karanta maganar Allah subhanahu wa ta'ala? Ta yaya aka yi shagaltuwar mu da maganganun mutane da suka zama dare ko kuskure, masu amfanarwa ko cutarwa, ya fi tasiri gare mu fiye da maganar Allah subhanahu wa ta'ala? Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Don haka alaikum bil ithmidi shine ina muku wasiya. In aka ce alaikum, ina horar da ku da aiki da ithmid. Na daga cikin mafi muhimmancin karantar da mutane da hadisi zai ya ce muku alaikum bi kaza ko usikum bi kaza. Alaikum, ina horon ku da shi, ku yi riko da shi. Kamar yadda ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Kaga alaikum, lafazin da ya mana umarni da riko da sunna haka ya fada. Alaikum bis sidqi fa inna sidqa yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna wa la yazalu rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqan. Haka yake da alaikum bil ithmit. Ithmit ana samun sa hatta online, kana iya saya. Akwai shi a amazon.com. Ka san yanzu duk yan boko ne, in baka bai da abunta online ba, ba zai ma gane ba. Akwai shi a Amazon, akwai shi a eBay. To yanzu wani ya fahimta. Mu local mutane ne, sai ka ce akwai shi a kasuwar Wuse, idan ka shiga layi kaza wajen masu sai da kolin nan sai ka gane. Amma yawanci yan uwanmu yan boko, sai kana maganar Amazon da eBay yake fahimta. To akwai Amazon. A sati ɗaya da ya wuce kudinsa yana nan wajen $7 ne mai kyau ɗin. Ko eBay, ustaz. Duk yanzu yara suka fahimtar wannan language. Amma kai ka ga kana shi da layukan kasuwa ka sani, sai a ce layin mahauta, sai ka ce oke, na gane, layin yan koli, oke, a'a, babban layi, duk ba haka ake ba. Duk layunan kasuwanni mun sani. To yanzu kasuwar ta bar physical kasuwa, ta koma electronic kasuwa. Yanzu yara da ka ce musu eBay, Amazon, oke, to zan duba Amazon, zan duba kaza kaza.
Allah ta'ala zai taimake mu ya samu wani lafiya. Bi hakika kwallin ismi iya amfanar da ido sosai, yana da matuƙar amfani ga ido. A cikin wannan hadisi ya kara tabbatar da fa'idodi guda biyu. Fa innahu yajri basara, yana karawa, yana amfanar da ido, yana kara mar kaifi. Wa yunbitu sha'ara, yana tsirar da gashin gindin ido. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا بشر بن المفضل عن عبد الله بن عثمان بن خثيم عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن خير أكحالكم الإثمد، يجلو البصر وينبت الشعر. Wannan hadisi Imam Abu Dawud rahmatullahi alaihi ya ka hadisi da 380 da 490. Ai bacci a wurinsu, in suna da wata karama, shine bacci. In ya kwanta bacci, sai ka shiga ɗakin ka yi duk abin da kake so, bai sani ba. Yaƙinan akwai waɗanda na sani suna bacci ana iya sauke su akan gado, a cire katifa a mai da su. Yaƙinan akwai wanda na san sun yi wannan. Akwai wani colleague da muka yi jami'a da shi, haka yake. A ɗakin su za a zo irin yadda ake a sauke shi akan shimfiɗin, a gyara shimfiɗi, a ɗauko shi a mayar, bai sani ba. Kuma gari ya waye a sake sauke shi, a sake gyara ɗakin, a mai da shi yana bacci. So akwai abubuwa da dama da sun halatta a yi kwalli da su, amma mafi falalan kwalli shine al-ithmid, shi ya fi amfani, shi ya fi falala. Kuma hadisi ya ce yana ƙara ƙarfin ido kuma yana tsirar da gashin ido. Yan uwa, a yi ƙoƙari a nema, ko ka je kasuwa ka tambaya, ko kuma ka yi odarin ɗinsa online ko. حدثنا إبراهيم بن مستمر البصري قال حدثنا أبو عاصم عن عثمان بن عبد الملك عن سالم عن ابن عمر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليكم بالإثمد فإنه يجلو البصر وينبت الشعر. Manzon Allah ya ce alaikum, ina horonku, bil ithmid, da ithmid. Spelling ɗinsa shine ithmid, haka aka fi rubuta shi. Wani lokaci online za a gan shi sun sa ithmeed, amma abin da ya fi tabbata shine ithmid, haka aka fi rubuta, saboda babu ja, babu ya'un tsakanin mimun da dalun nan. So alaikum bil ithmid. Wannan hadisi daga Ibrahim bin Mustamir al-Basri قال حدثنا أبو عاصم عن عثمان بن عبد الملك عن سالم عن ابن عمر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Allah ya ce alaikum bil ithmid, ina horonku, ina muku wasiya, ina faɗaitar da ku, ina karantar da ku aiki da ismit. Fa innahu, domin lalle shi, yajlul basara, yana ƙara wa ido ƙarfi, yana amfanar da ido, yana taimakon ido, wa yunbitu sha'ara, kuma yana tsirar da gashin ido da ikon Allah. Wannan hadisi shi ma Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai cikin tahqiqi na Shama'ilun Nabi ya ce hadisi ne wanda yake sahihi. Su wannan shine hadisi na ƙarshe a babi din. Dukkan nau'i na kwalli, game da na faɗa, mu kiyaye akwai kwallin da ke cutarwa. Idan ba ismid ba ne, in za ka aiki da kwalli ko ka saya iyalanka, a yi bincike sosai a kansa gabanin a saya, ko a samu sun yi aiki da shi sun tabbatar da kyansa, ko kuma a yi nazari sosai a kansa ga wanda suka san kwallin, ko a nemi shawarin masana a ɓangaren su ba da recommendation na wanne dace a saya. Amma in ithmid ne, ba ka buƙatar recommendation ɗin wani, don Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, ya gaya ma, ya karantar da kai, kuma ya yi aiki da shi, kuma sahabbansa sun yi aiki da shi, kuma aiki da wannan sunna ne. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Wannan shine hadisi na ƙarshe a babin. Babi na gaba kuma shine magana akan tufafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kowa ya shirya. Allah ta'ala ya taimake mu. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akwai 'yan tambayoyi, akwai na sati da ya gabata, ga wasu. Bayan an kira sallah za mu iya amsawa ko da da minti 5 insha Allah ta'ala, gabanin mu tashi zuwa ga sallah. Sai a kira sallah. Bismillah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum ya Sheikh, ina da tambaya guda biyu. Ina siyan mashin akan kuɗi 200,000, kuma ina badawa wa okada akan 270,000. Za su dinga biyan kowane sati biyu 10,000, a kowane sati 10,000, har su gama biyan 270,000, sai mashin ya zama nasu. Sheikh, wannan akwai riba a ciki ko halal ne? Na biyu, shin kuma irin wannan business na transportation wanda nake yi, yaya zan cire zakka? Shin har mashin ma yana da zakka? Tun da duk kuɗi na balance in an ban zan sake sayan mashin da shi. Ba na barin kuɗin a ƙasa, ina juyawa da sayan mashin. Don Allah ka ilmantar da ni akan wannan, domin na daɗe yana damuna, ina neman amsa. Shukran, jazakallahu khairan." To, ina ganin amsa tambaya mai shigen wannan a tafsirin Ramadan.
Na'am.
Da ba sai na musamman na ga ba ma na wannan da ya wuce ba, wancan Ramadan na yi magana mai tsawo, ina ba da shawarin ya nemi ƙasar din. A taƙaice abin da zan faɗa shine sayan ba da sayan abu a matsayin bashi a musulunci halal ne. Ga abu nan ₦10,000, za ka sayar mun bashi na samu na baka, ko zan sayar maka 10,000 in ka samu ka bani. Malamai suka ce ya halatta a musulunci, shine akwai jawazu bai'il nasi'a.
Shine halascin kasuwancin nasi'a, wato da jinkirin biya, ba yanzu za a ba da kuɗin ba. Wannan babu matsala a kansa, ya halatta. Shine ta'jilu saman, kuɗin ba yanzu zai samu ba sai daga baya. Inda kawai gizo ke saƙa shine ƙarin kuɗin da aka yi. Wannan malamai suna da fatawa biyu. Waɗanda suke kaɗan daga cikin su fahimtar su shine haramun ne. Su kuma sun kafa hujja da dalilin bai'u bai'ataini fi bai'atin, suna kafa hujja da wannan hadisi da. Bangare na biyu fahimtar su suna ga halal ne, wanda gaskiyar magana jumhur na malamai sun fi yawa a wurin nan, musamman idan ƙarin kuɗin bai yawa ba. Idan yayi yawa to akwai cutarwa. In ɗan kaɗan ne ƙarin, suka ce yana halatta, saboda a wannan ƙarin akwai samun riba ga wanda ya ba da bashi, akwai taimakon wanda aka ba wa bashi. Abu 100,000 sai aka baka shi a bashi din akan naira 105,000 ko da 110, amma sai time da ka samu ka biya daga nan zuwa shekara guda, kaga an taimaka maka don baka da halin saya. Shi wanda ya ba da kuɗin ya samu ɗan ƙarin wani abu a kansa wanda zai taimaka masa. A wannan suka ce yana iya halatta. Dalilinsu na farko a kai, sun kafa hujja da aya a Ƙur'ani cikin suratul, cikin Bakara kenan mako, wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ta'ala ya ce ya halattar da albai gaba ɗaya, alal umum ya fada, ya ce kuma ya haramtar da me? Ya haramtar da riba. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba, Bakara aya ta 275. Allah ya halattar da kasuwanci, ya haramtar da riba. Sai malamai suka ce asali dukkan abin da nassi bai hana ba a kasuwa halal ne, har sai an samu nassin da ya halattar ya haramtar, saboda umumin hukuncin wa halallahu al-bai'a, saboda cewa Allah ya halattar da kasuwanci alal umum ne. Don haka idan kai kasuwanci baka da, sai wani ya ce maka haramun ne, sai ka ce masa kawo dalili. Amma kai da kai kasuwanci, malamai suka ce baka da buƙatar dalili, saboda wa halallahu al-bai' Allah ya ce. So wanda ya haramta ake nema ya kawo dalili. Asalin abinci asalin sa halal ne, saboda Allah ya ce huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila sama. Da wannan malaman fiqh suka ce dukkan abinci asalin sa halal ne, wanda yake ci ba zai kawo hujja ba, wanda ya haramta za a ce to kawo hujja. In ka ce abincin da kake so akwai hujja, sai in ce ina aya ko hadisin da ya ce ka ci tuwon shinkafa? Ina aya da ta ce ka ci ogbono soup ko kuma ka ci miyar kubewa? Wani hadisi ya ce ka ci dan wake? Kaga duka babu nassi. Amma tun da Allah ya ce ya halatta mana komai a bayan kasa, tun da shari'a ba ta ce haramu ba ne, shi kenan sai mu ci halal ne. Amma in mutum ya ka alade sai mu ce haramu. Me dalili? Saboda hurrimat alaykum al-maytatu wa damu wa ma uhilla li ghayri Allah. Kaga sai ka kawo mar ayar da Allah ya ce ya haramta da me? Wal lahma khinzir. Sai ka kawo mar ayar da Allah ya haramta masalan. So da haka ka'ida a shari'a, wanda ya haramtar da abinci ko kasuwanci shi yake kawo dalili, wanda ya halattar daman hukuncin a gaminsa shine halattarwa. Za ka fatawar Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi, malaman masaba guda hudun nan dukkanin sun tafi akan wannan ƙari in bai yawa ba ya halatta. Akwai littafin Bada'i'us Sana'i, akwai Alwajiz na Imamu Al-Ghazali rahmatullahi, akwai Bidayatul Mujtahid. Waɗannan fatawoyi na ciki cewa asali halal ne, saboda wa ahallallahu al-bai'a da Allah ta'ala ya faɗa ya riga ya shiga ciki. Mafhum? Tayyib. Haka a magana mafi inganci, wannan kasuwanci da kake, dan uwa, halal ne a musulunci. Sai dai kawai ka'ida kada ƙarin ya wuce iyaka. An yi tambayar zuwa ga Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi, shi ma a cikin Fatawa Islamiyya ya ce halal ne. Ya kafa hujja da hadisin da manzon sallam a cikin Bukhari ya sa Amr ibn al-As za a tafi ainihin filin daga, babu dokuna, babu raƙuma, sai ya ce ka je ka ci mana bashin raƙuma. Sai je yana karɓar raƙuma bashi cewa ku ba mu bashin raƙumi ɗaya, in mun je filin daga mun dawo za mu biya kowane guda ɗaya da guda biyu. Kuma manzon Allah ya sa shi. Sai Amr ibn al-As ya je shi yana karɓo raƙumi ɗaya bashi da cewa idan mun dawo za mu ba da biyu, kuma a bisa ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan. Da wannan Sheikh bin Baz rahimahullah ke cewa wannan dalili ne akan cewa ya halatta a babin bashi, amma in kuɗi ne cash to bai halatta ba. A ce ga 100,000 za ka dawo da 110,000, wannan kuma haramun ne, riba ne. Ana magana akan kayan sayarwa ne, ba akan kuɗi cash ba. In akan kuɗi ne baya halatta. Mafhum? Tayyib. Tambaya ta biyu ya ce business na transportation wanda nake yi, yaya zan cire zakka?
Shin har mashin din zan cire mar zakka ne ko yaya? A malamai akwai abin da suke kira a ɓangare na kasuwanci cewa trade goods. Dukkan kayan da aka ajiye don trading, a ka'ida, a magana mafi inganci, akwai zakka a kansu, inda kaya ne na kasuwanci. So da tun da yanzu kai sana'arka, mashinan nan a matsayin mai za mu ɗauke su? Za ka saya ka ba mutum a riƙa dama da kuɗi. A ka'ida dukkan wani mashin da ka saya, shi kansa ba zakka a kansa, amma ƙarshen shekara sai ka tara dukkan waɗannan mashina da adadin kuɗin abin da kake da shi, sai ka cire zakka. Amma wanda aka riga aka kammala biyan ka fa, wannan babu zakka a kansa. Sannan akwai abin da malamai ke bayani akan mallakan wani ɓangare, wani ɓangare baka mallake shi ba. Shine mutum zai biya ka 270,000 a shekara nawa ɗaya. To bayan wata 6 sai lokacin zakkan ka yayi, kuma yana biyan ka on time. Misali, ya biya ka dubu ɗari da nawa? Da 35. To yanzu 135 kuma ai naka ne, ba nasa ba. So kaga kenan rabin mashin yanzu mallakar ka ne, rabi ba nasa ne. So zaka rabin mashin din yanzu akwai zakka a kansa, idan har ka hada da sauran dukiyar ka ya zama ya kai aqallun nisab na zakka. So rabin ya zama akwai zakka a kai. Ibn Usaymin rahimahullahu ta'ala ya amsa fatawar cikin Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni, juz'i na 6, shafi 143, cewa kayan da ake trading din su ana cire musu zakka, amma ka'ida ba wai su za a cire ba, sai dai a hada total din abin da aka mallaka, a yi valuing komai, sai a sayar. Amma kaddara kana da gidan pure water, ka yi investing kuɗi a cikinsa, ko kuma gidan da ake yin man gyaɗa, wannan motar ba ta sira ba ne, aikin ta ɗauki man gyaɗa daga Abuja da kai Kaduna, ko da Kaduna ka Abuja. Ita akwai zakka a kanta? Ita babu zakka a kanta, don ba ta sayarwa ba ne. Aikin ta me? Don ta taimaka maka wajen kasuwanci ne, ba ita babu zakka a kanta. Ana magana ne akan abin da daman yana nan a kasuwa na sayarwa ne. Amma wanda kake yi don amfanin kanka, ko don sauwaƙe harkokinka na rayuwa, ko don kasuwancinka, ba don ka sayar ba, a magana mafi inganci wannan shi ba a cire masa zakka. Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi ita ce fatawarsa cikin Al-Mughni na Ibn Qudama, juz'i na 2, cewa wannan ana cire zakka akan kayan kasuwanci, amma kayan amfani ba a cire zakka akan su. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam, ya halatta mace ta yi karatun law?" To me yasa ba za ta yi law ba? Ko dan ana hana su sa hijabi?
Allahu Akbar.
Ina ga shine magana din. Yin wani na farko tukunna, ko da sanya hijabin ai ba doka ce ta ƙasa ba. Constitutionally babu freedom of religion? Akwai yanci na addini. So daga ko da a dokar ƙasa aka ce ga dokar constitution ta ce a dokar ƙasa, sai wata doka ta saba wa na wanne fi ƙarfi? Eh, constitution ya fi ƙarfi. To a matsayinka na musulmi kuma ga umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, shi kuma ya fi kowace doka ƙarfi a duniya. A matsayinka na musulmi akwai dokar da ta kai Allah? Ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Wannan ai ba magana ne ma da za a yi kace na ce ba. A Ingila mata suna sanya hijabi, suna police suna sanya, suna law suna sanya, America suna sawa ko ba su sawa? Ina ga ai shugaban NBC ma, abin nan NBA din ma ya share hoton ya sako. A wace kasa ne? A America. Kuma me ta saka? To bare ni wanda ba ake ta rikicin a kansa, ni ban ga hijabin ba. Na yi ta nema na rasa. Iyali na ne ta ce mun, sai ta ce gashi na sun ce to wannan shi ne hijabin. Ni ban ga, ni dan kwali na gani.
Dan kwali.
A to dan kwali ne wannan.
Dan kwali ne.
Ai shi wannan dan kwali ne. Ai duka kacaniyar shine ya halatta a sa dan kwali kenan ko bai halatta?
Dan kwali.
Dole amfani in akwai fa'idan demokradiyya shine a ba wa kowa yancin faɗan albarkacin bakinsa, sannan kar a yi imposing doka akan kowa. Wajibi ne kowane mutum a bashi ikon yin addininsa, musulmi ne ya addininsa, kirista ya addininsa, wannan fa shine yanci. Dukkan wata dokar da ta ci karo da addinin wani a ƙashin kansa ya ce bata masa ba, sai a canja masa ita. Akwai dokar da ta hana ana kiran azhar kamar ofis kai sallah? Da kafe sallah ba ka cutar? Ka cutar da kowa? Baka cutar da kowa ba. Abu ne da ya shafe ka, sai ka je ka sallar ka ga dawo. Me sanya hijabi addinin ta ne. Idan ta mace sa hijabi tana cutar da wani? Ba ta cutar da wani. Idan wata ce tsirara za ta yi tafiya, sai ta je sai abinta.
Ai na sha faɗan wannan, idan wai bayyana tsiraici wayewa ne, to duk duniya ba wayayyu kamar awaki da shanu da tumaki. Don su ko pant ba su ko skirt ba, tsirara ce. Su haka duk mai bayyana tsiraici, duk waye wanda har yanzu da saura, sai mu ce ina akuya ta wuce gaban ta. Mu manyan wayayyu muke magana, su ne shanu da suke tafiya tsirara, har yanzu ba ki so su ba. Su kaga duk waye wanda ya zama da akuya da shanu ake competing, to Allah ya kare mu daga shi. So da haka matsalar na ɗauke ta matsala ce na cewa wannan yarinya Allah ya saka mata da alkhairi. Jajircewa ta ce akan addini, Allah ya taimake ta. Da haka ake kawo gyara. Ba ta tada hankalin kowa ba, ba ta zagi kowa ba, ba ta cici kowa ba. Addini ne Allah ya ce ta yi, sai ta ce a ba ta dama ta yi. Da dama ba su san da wannan abubuwan da ke faruwa ba sai yanzu. Ko ba komai an yi creating awareness. Da ya halika man halaka an bayyina wa Yahya man hayya an bayyina. Haƙƙi ne akan shugabannin addini sai su ga wannan abun an ba musulmai dama. In da ba a sani ba, yanzu menene? An sani, hujja ta ne isa zuwa ga kowa. Wannan matsala ce wacce take mai sauƙi. Kuma cewa wance ta sa wance ba sa bai zama dalili ba. Wanda yake yin abu ya zama addini shine Allah ya ce, annabi ya ce. Wannan shine addini. Ni nake karantar da kai, in dai abu ya saba wa Qur'ani kuskure ne, bai zama hujja ba. In ya dace da hadisi na yi sa'a, in bai dace ba bai zama hujja ba. So da haka dalili shine qala Allahu qala Rasulullahi. Allah ta'ala ya sa waɗanda abun ya shafa su ji, su sa ido a kai, su ga Allah ta'ala ya sa an gyara. Ba na ganin cewa hakan zai gagara. Na tabbatar da an yi reaching waɗanda abun ya shafa, an ja hankalinsu akan wannan, kuma abu ne wanda yake mai sauƙi. Alhamdulillah, akwai waɗanda ba musulmai ba sun fito ƙarara sun goyi bayan abun, sun ce ai ba wani abu mai ana ciki, kawai mace ta saka wannan ta rufe kanta, menene a ciki? Ba wani abu a ciki. Abu ne wanda yake mai sauƙi, amma mu muna cikin wata al'umma da muke da son rai da yawa. Duk kankantan abu wani bai zai duba ingancin maganar ba, zai duba suwa suka faɗa, me addinin su, wani ɓangare suke. To wannan shi ne zai hukunci. Allah ta'ala ya gusar da wannan a zukatanmu. Allah ya ba mu ikon zama da amana da juna. Allah ta'ala ya ba mu ikon zama 'yan ƙasa ɗaya da ba wa juna haƙoƙinsu. Allah ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Subhanaka